أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه، ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الحاضرون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa godiya wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan yammaci mai tarin albarka na wannan wata mai tarin albarka, tare kuma da jama'a masu albarka. Muna nan dai a cikin Suratul Ƙasas ko? Jiya mun kwana akan aya ta 43, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walaqad atayna Musal kitaba ko min ba'di ma halakana alquruna alula basaira linnasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatazakkaruna. A wannan ayar muka kwana, wanda wannan ayar tana ɗauke da ainihin wato abubuwa ƙwarai da gaske masu tarin yawa, wanda tana nuna mana cewa Ubangiji Subhanahu wataala ya baiwa Annabi Musa littafin sana'ar Taura bayan Ubangiji Subhanahu wataala ya halakar da mutanen da suka wuce. Na farko su ne ƙaumu Nuhin, mutanen da suka bijirewa Annabi Nuhu, wa Adin, da Adawa, wa Samud, da mutanen Samud, wa gairihim, da waɗansunsu. Ubangiji Subhanahu wata'ala duk ya halakar da waɗannan mutanen dan ya zamanto mana basaira linnasi, ko dan ya zamanto mana abin da za mu hankalta, ba gani ba. Abinda za mu hankalta shine basaira. Yawwa, abinda za mu hankalta, domin shi gani ana kiransa a albasaru, gani da ido kenan. In ka ji kuma Ƙur'ani ya ce basiratu, to kuma sha'ani ne na zuciya. Yawa, ma'ana haske ne na zuciya wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake magana a kai. To don zuciyarmu ta haskaku, ta gane cewa duk mutumin da ya bijire Ubangiji Subhanahu wata'ala, to zai haɗu da sakamako kuma irin daidai da aikin da ya aikata. Allah ya ce to mun muka wannan ne la'allakum ko la'allahum yatazakkaruna, ba da banza ba mutanen Annabi Muhammadu, su ne kafaran Maka, ko sa wa'azantu bima fihi, cikin abin da yake cikin waɗannan kissosi, minal mawa'iz, na wa'azozi. Don haka za mu tashi aya ta 44, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم الأمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatadawala alaihim al-umr wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Waɗannan ayoyi Allah yake gaya wa mai tsira da amincin Allah: wa ma kunta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba kasantu ba mai tsira da amincin Allah, bijanibil jabaili, kana gefen dutsen nan, awil wadi, ko kuma wannan kwarin, awil makani, ko kuma gurin algarbi min Musa, na ɓangaren ainihin wato yammaci, hinal munajati, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ganawa da Annabi Musa, yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka gurin. Iz qaraina auhaina, yayin da muka yi wahayi, ila Musa al'amr bir risalati, muka yi masa umarni da ya je ya isar mana da saƙonmu, ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, wa qaumihi, da mutanen shi Fir'auna din. Wa ma kunta, na biyu, baka kasantu ba, mina shahidina lizalika, baka daga cikin masu shaida akan haka, wa ta'allamuhu ko wa taqbira bihi, balantana a ce ka san wannan abin kuma ka ba da labari da shi. Walakin na, sai dai mu, an sha'ana, mun farar da ƙurunan umama, mun farar da wasu mutane ba'da Musa, bayan Annabi Musa, wata ɗawala alaihimul umru, sai rayuwa ta yi tsawo a gare su, ai ɗalat a amaruhum, ko inda mai Akhdari yake cewa ranar tashin alkiyama ko wa ya hasaratuhum ko wa ya dole buka'ihim, a wane ne a amaruhum ɗin nan?
Allazina
Allazina ra'at a amaruhum bi ghairi da'atillahi. Sai rayuwa ta yi musu tsaho, fanasul uhuda, ko ba fanasul ahada ba, fanasul uhud jam'i ne na ahad. Sai suka mance alƙawarori, ba alƙawari guda ɗaya ba. Wanda rasatil ulum, ko dukkan ainihin wato karance-karance suka bashi, wanka ta'il wahayi, wahayi ya yanke, hatta faji'ina bika rasulan. Bayan mun turo Annabi Musa ya wuce, mun turo Annabi Isa ya wuce, sannan kuma muka bar mutane suka zauna zamanul fatari, zamani na fatara, annabi ya wuce kuma wani annabi bai zo ba. Wa auhayna ilaika, sai muka yi maka wahayi a gare ka, kabaru Musa wa gairihi, muke baka kissar Annabi Musa da wani Annabi Musa, irin su Adawa da Samudawa, ko duk muke gaya maka su a Alƙur'ani lokacin da abin ya kasantu, amma baka nan. Amma sai gashi muna gaya maka su shay'an fa shay'an, abu bayan abu, wani abu bayan wani abu, haka muka dinga kissima maka labarin wayancan annabawa da suka wuce. Wa ma kunta sawiyan, sannan baka kasantu muqiman, kana nan a tsaye ba, fi ahli Madiyana, cikin mutanen Madiyana, tatulu alaihim ayatina, kabaru sanin ko kana karanta musu ayoyinmu na Alqur'ani, wa ta'rifa qissatuhum, balantana a ce a nan ka san wannan labarin. Wannan duk ana kalubalantar mutanen Makka, ana gaya musu cewa abin da manzon Allah ya zo da shi lallai wahayi ne daga wajen Ubangiji, domin waɗannan abubuwa duk sun faru ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan.
Amma ya zo kuma yana ba da labari akan abubuwan shay'an fa shay'an, yana ba da labarin su kama waƙa'a ko kama waƙa'at, kamar yadda abin ya afku. Wa tukbira biha, ko balantana ka ba su labari da ita. Walakin na, sai dai mu ne, kunna muka kasantu, mursalina, muka aiko dukkan wani ma'aiki, ba ma kai kadai ba. Laka wa ilaika, ko laka abin da muka saukar maka, wa ilaika zuwa gare ka, bi akabaril mutaqaddimina, muke baka labarin waɗanda suka gabata daga cikin annabawa, wa gairihim da waninsu.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما آتيهم من نذير من قبلك، ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kunta bi janibi turi iznadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatazakkaruna. Allah ya ce wa ma kunta, baka kasantu ba, bi janibi turi ai aljabal, kana gefen wancan dutsen, izhina nadaina Musa, yayin da muka kira Annabi Musa, ko an akazil kitaba, muka ce masa ya riki wannan littafin nashi bi quwwatin, da ƙarfi, shine littafin sana'ar Taura. Walakin sai dai arsalnaka, mun turo ka ne, rahmatan, dan ka zamanto rahama, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, litundira qauman, domin ka yi wa wasu mutane gargaɗi, ma atahum min nazirin min qablika, kafin zuwanka ba mu turo musu wani ma'aiki ba. Wa hum ahlu makkata, su ne mutanen Makka. Wa hum ahlu makkata, su ne mutanen Makka, la'allahum yatazakkaruna, ba da banza ba, yatta izuna, sa wa azantu.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin wannan aya, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minina. Walaula halla an tusibahum musibatun, uqubatun kenan ko, ba dan uquba kada ta afka musu ba, bima qaddamat aydihim, abin da hannayensu ya tsururi ya aikata, minal kufri wa gairihi, din daga kafirci da wani kafirci, fa yaqulu, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, laula halla, me ya hana, arsalta ilaina rasulan, ka turo mana ma'aiki, fanattabi'u ko fanattabi'a ayatika, wallahi da ka turo mana ma'aiki kafin ka yi mana azaba, da mun bi wannan ma'aikin naka, almursal biha, ko abin da ka turo mana da kuma abin da ka turo tare da wannan ma'aikin, da mun bi. Wa nakuna, da mun kasantu, minal mu'minina, muna daga cikin almunqadina ilaika, wanda muka miƙa wuya gare ka. Wa jawabu laula ɗin can mahzufun, an shafe hi, wa ma ba'dahu, abin da ke bayansa kuma kafa mubtada'un, abin da aka fara da shi ne. Misali, abin da ake nufi mubtada'u da kuma kabar shine mutum ne kake so ka gaya masa wani abu da ya faru da wani mutum jiya, sai kake so ka gaya masa Abin ya faru da mutumin ne a garin nan ko kuma a wani gari ya faru da shi? To abin da ake kira mubtada, mubtada, abin da ka fara magana da shi shine mubtada. Ya gane ko? Kamar ka ce wa mutum Musa. Yanzu duk mutumin da ka ce wa Musa, sauraron ka yake, me ya samu Musan ko Musan me ya ce? Sai ka ce yana gaida kai, to yanzu ya samu labari. Amma Musan da ka fara ambata mubtada ne, da haka yanzu ba zai iya fahimtar komai a Musa ba. Amma idan ka jona abin da ke bayan Musa ɗin, Musa ya yi tafiya, Musa ya dawo, to yanzu an samu mubtada, an samu kuma kabar. Wa ma ba'dahu, abin da ke bayansa mubtada ne, abin da aka fara da shi ne. Wal ma'ana cewa musabbiba daban, musabbabi daban. Yau kuma duk shakalin iri ɗaya ne, kawai wasalin ne bambanta su, duk yawan harfofin iri ɗaya ne. Yawwa, akwai abin da ake kira in an ce musabbib, Ubangiji subhanahu wata'ala kenan, musabbab bawan Allah kenan. Yawa, ma duk gashi abin kuma iri ɗaya ne. In ba dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa da zai azabtar da su kafin ma ya turo musu ma'aiki, za su yi waccan magana cewa Ubangiji, da ka turo mana ma'aiki da mun bi shi. Amma fa ya san ko ya turo ɗin ba za su bi ba, ya san ko ya turo ba za su bi ba, sai aka turo dan a kafa musu hujja. Amma shi dama Allah ya san ba za su bi ba. Don haka yanzu idan sun je lahira ba su da ikon cewa a laula arsalta ilaina rasulan, ba su da iko. Yau tun da an riga an turo ma'aikin da an san in ba a turo shi ba za su ce me ya hana a turo mana. Shi ne ma'ana a za su faɗi wannan ƙauluhum au laula ƙauluhum al-musabbib anha, ko in banda wannan maganar da ita ce dalili a kansu, la'ajalnahum, da mun gaggauta, bil uqubati, da mun gaggauta yi musu azaba, wala ma arsalnaka ilaihim rasulan, da ba mu turo ka ba ma mu ce maka kai ne ma'aiki a gare su. To mun san idan muka yi haka, in suka je lahira kuma tuhuntan mu za su ce me yasa ba mu tura musu ma'aiki ba, shi yasa muka aiko ka. Amma dai mun san ba za su yadda ba ko? Wani gurin sai ka ji Allah ya ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, amma fi ilmin lahi. Shi a ilimin Allah ya san manzon Allah ya yi wa'azin ko kuma bai ba, ya san irin su Abu Jahal, su Utubatu, su Ubayyu, ya san irin waɗannan manya-manyan takadarai, ya san dama ba za su musulunta ba. Amma dai an yi musu wa'azin don ya zame musu hujja gobe kiyama. Dama shi Alƙur'ani ɓangare biyu ne, ko dai ya zamanto hujjatan laka au alaika. To duk wanda ƙur'ani ya zame masa hujja akan shi, to ya shiga uku, ya lalace. An yi aikin saɓanin abin da ƙur'anin ya zo da shi. Amma idan ya zamanto hujjatan laka, to ka tsira. Yawwa, to Allah ya sa muna daga cikin wanda shi Alƙur'anin zai zame mana a hujja a gare mu, ba hujja a kanmu ba.
Amin. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى. أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟ قالوا ساحران تظاهر وقالوا إنا بكل كافرون.
Abinda wannan ayar take gwada mana shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce Falamma ja'ahum alhaqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sahirani tazahara wa qalu inna bikullin kafirun. Abinda yasa dole zai tare wancan ra'un din saboda tasniya ne ko? Yawwa, saboda tasniya ne. Falamma ja'ahum alhaqu min indina, alhaqu huna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yayin da manzon Allah ya zo musu daga wajenmu, alhaqu yakan ɗaukar sunan Allah, yakan ɗaukar sunan manzon Allah, sannan kuma yakan ɗaukar sunan Ƙur'ani, sannan kuma yakan ɗaukar sunan mala'ika Jibrilu, kuma yakan ɗaukar sunan musulunci. Duk waɗannan guda uku kowanne ana iya kiransa da haƙƙu. Wani gurin kuma haƙƙu ɗin kuma ba ta Allah bace, ba ta manzon Allah bace, ba ta mala'ika Jibrilu bace, ba ta musulunci bace, ba ta Ƙur'ani bace, haƙƙun kuma azaba ce. Duk kuma a cikin Alƙur'anin ko? Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana nan lokacin da gaskiya shine Annabi Muhammadu ya zo musu daga wajen Ubangiji, min indina shine daga gare mu inji Allah. Ƙalu laula, sai suka ce halla ina ma utiya misla ma utiya Musa min al-ayati, ina ma an bashi mu'ujizozi irin yadda aka baiwa Annabi Musa, bai zo mana da magana kawai da baki ba. Annabi Musa ai an bashi sanda ko? Yawwa, tana jujjuyawa ta koma abubuwa kala daban-daban. Sanda ce, amma yakan iya janta ta yi tsaho idan ya je inda ga abin da dabbobinsa za su ci, amma kuma itacen yana sama, duk yanda yake so haka zai ƙara mata tsawo, ya zunguro wannan abin dabbobinsa su ci. Kuma idan yana jin bacci kuma idan ya ƙyale ta, ita da kanta sandar za ta dinga kiwo, tana kiwon waɗannan dabbobin. Sannan kuma idan ya je gurin da ba shi da buƙatan ya zauna, kuma idan ya dafa kanta za ta yi faɗi, kuma zai iya zama a kanta kujera ce. Kuma idan ya je gurin da babu ruwan da dabbobinsa za su sha, kuma injin tonon bohol ce. Duk inda ya kafa ta kawai za ta tono ruwa. Shi yasa ya ce yana aiki da ita, ta ne masa amfani abubuwa daban-daban masu yawa ko? Wa ma tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu ukra. Ma'aribu ukra ɗin nan tana masa abubuwa da dama, kuma idan dare yayi cocilaci. Wannan sandar ta Annabi Musa alaihi salam. Sai kafaran Maka suke cewa to me yasa manzon Allah shi halla, me yasa Allah bai turo shi da irin waɗannan mu'jizozin ba kamar yadda aka yi wa Annabi Musa alaihi salam? Me yasa ba a bashi sanda ba? Me yasa ba a bashi farin hannu ba? Jiya mun wuce cewa idan ya sa hannunsa cikin wuyan rigarsa, shikenan sai ka gan shi bai ra'a, sai ka gan shi ya zamanto babu wanda ya zai isa ya kalli wannan hannun, yana ɗaukar ido yanda ka san 'ya'yan rana. In kuma ya mai da shi cikin aljihunsa, sai kuma ya koma kamar yanda yake. Wannan sandar ta Annabi Musa kuma in ya aje ta sai ta zama macijiya. Suka ce me yasa shi Annabi Muhammadu ba a bashi irin wannan ba? Awul kitabu jumlatan, ko me yasa shi manzo Allah ba a bashi littafi a dunkule ba kamar yanda aka baiwa Annabi Musa littafin sa na At-Taura? Shi ba yanki yanki aka dinga kawo At-Taura ba, lokaci ɗaya jumlatan wahidatan aka saukar da ita. Me yasa shi manzo Allah ba a yi masa haka ba? Ko Ubangiji subhanahu wataala ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Shin da aka baiwa Annabi Musa sanda da farin hannu, aka ba shi littafin sa a dunkule, ba su kafircewa Annabi Musa ba? A he sandar da farin hannun da zuwan littafi a dunkule ba shine yake gwada da an zo da shi za su ba da gaskiya ba.
An baiwa Annabi Musa abin da suka faɗa ɗin kuma, amma ba su ba da gaskiya da shi ba. Allah nan tambaye su, a walam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Shin kafin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a baiwa Annabi Musa waɗannan abubuwan ba, ba su kafirce masa ba? Qalu fihi wa fi Muhammadin, ko suke faɗar wannan a cikin sha'anin manzon Allah da kuma sha'anin Annabi Musa ɗin. Sahirani, kaga tasniya ne. Sahirani. Yawwa, sahirani tasniya ne. Idan za ka yi magana da ni da kai, to shikenan, da shauran waɗanda ba annabawa ba, a suna nufin matsafa ne kenan. Yawwa, amma idan a sha'anin annabawa ne, to dole sai dai ka gane cewa babu ta yadda za a yi ka ɗora wa annabin Allah tsafi ko ka kamanta shi da tsafi, don ƙur'ani ya faɗi abin haka ba zai faɗu ba. Suna faɗin waɗannan kalmomin ga sha'anin mai tsira da amincin Allah da kuma sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa fi qira'ati sahirani ɗinnan ai alqur'ani wa taurati. Wasu malaman suka ce a'a, suna faɗin cewa shi alqur'ani da attaura ɗin da sihiri ne, ba dai cinya ba kafa baya. Su waye suka zo da qur'anin? Su waye suka zo da linjilar? Annabi Musa ne dai da mai tsira da amincin Allah. Shi manzo Allah ya zo da Qur'ani, Annabi Musa ya zo da attaura. Idan ka ƙaryata attaura, ka ƙaryata Annabi Musa ne. Idan ka ƙaryata alƙur'ani, ka ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In kuma ka gaskanta alƙur'ani, ka gaskanta manzon Allah. In kuma ka gaskanta attaura, ka gaskanta Annabi Musa alaihi salamu. Tazahara ai ta'awana, su biyun nan taimakekeniya suke wa junansu, suke faɗa su kafirai. Annabi Musa yana taimakon manzon Allah, manzon Allah yana taimakon Annabi Musa, Ƙur'ani yana taimakon attaura, attaura tana taimakon alƙur'ani. Wa sai kafaran Maka suka ce, inna mu ɗinnan bi kullum minan nabiyina wal kitabaini, kowanne daga cikin annabawan nan, ko manzon Allah ɗin, ko Annabi Musa, ko alƙur'ani ɗin, ko attaura, kafiran, duk gaba ɗaya mun kafirce musu, ma'ana ba za mu bu ba. Allah me ya ce musu?
قل فاتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Ƙul, ka gaya musu, mai tsira da amincin Allah, fatu bi kitabin min indillahi, su zo da wani littafi wanda yake shi wannan littafin daga wajen Allah yake, huwa ahada minhuma, wanda ya fi attaura, ya fi alqur'ani shiriya, shine minal kitabaini, daga waɗannan littattafai guda biyu. Idan suka zo da hi, ka gaya musu, attabi'uhu, kai manzon Allah za ka bi wannan ɗin, in dai har sun zo da wani abu wanda yake gaskiya ne daga wajen Allah, to manzon Allah zai bi shi, in kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne, fi qaulihim ko fi qaulikum, cikin maganganunku, almukadibuna kenan ko waɗanda ake magana da su.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya, fa in lam yastajibu laka ay du'aika bil itiyani bi kitabin, idan ba su amsa maka ba da cewa su zo da wani littafi min indillahi, to fa alam, kai sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, waɗannan mutanen suna bin son zuciyarsu ne kawai, fi kufrihim, cikin kafircinsu. Bin son zuciya har ya fi bautar gunki illa. E, da a ce mutum baya bautar gunki amma yana bin son zuciyarsa, to kuma dai ba cinya ba kafar baya.
Shi wannan son zuciya ɗin shine zai ja kuma ka ga idan an tashi kiyama, da kai da wanda ya bauta gunkin duk guri ɗaya za ku tafi. Son zuciya shine yake sa naka yi laifi ka ƙi faɗa. Son zuciya shine yake sa ka ga mutum dan kuna tare da shi ya kashe mutum, ka ƙi ka gaya masa gaskiya. To wannan ɗin as-sukutu ridan, yin shiru ma akan barna, to yadda da barna ne. Ka yi shiru akan yadda da barna, to wannan ɗin ma barna ne. Duk mutumin da yake da iko na yayi wa wani mutum magana saboda aikin da yake ba daidai ba ne, kuma yake yi masa don son zuciya, to duk irin aikin da wannan mutumin ya aikata, ranar tashin alkiyama alhaki ɗaya za a baku. Akwai mutanen da in an tashi alkiyama za su ga gasunan da alhaki na kashe mutum sama da mutum 1000, kuma su ba su taɓa ɗaukar makami sun kashe mutum ba, amma lokacin da ake kashewar zuciyarsu tana jin daɗi a lokacin da ake kashewa ɗin. To don haka alhakinsu iri ɗaya ne. Saboda me? Ita wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sha bamban da shauran al'ummatai. Idan muka ɗauki al'ummar Bani Isra'ila, Allah ca yi ma min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'an. Idan mutum fa a Bani Isra'ila fa, idan mutum ya kashe mutum guda ɗaya tak ba tare da wanda ka kashe ɗin ya cancanci ka kashe shi ba, to kamar ka kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahayaha, wanda kuma ya kiyayar da rai guda ɗaya, shi bai kashe ran ba kuma bai bari an kashe ran ba, baka annama ahayan nasa jami'an, kuma za a bashi lada kamar ya kiyaye rawukan mutanen duniya ne duka. To al'ummar Bani Isra'ila ai bata kai al'ummar manzon Allah daraja ba sallallahu alaihi wasallama. Shi ku abin da manzon Allah yake faɗa a hadisi, ya ce Allah ya ce a gaya wa wannan al'umma ɗin, kashe mutum ɗaya mumini, in aka ce mumini ana nufin musulmi, kashe mumini guda ɗaya a wajen Allah alhakinsa da bala'in da ke cikin shi, manzo Allah ya ce, Allah ya ce gwara saman bakwai da ƙasan bakwai ta rushe. Ya fi sauƙi akan kashe mumini guda ɗaya. To kaga ana cikin tashin hankali ba ɗan ƙarami ba, ba ɗan ƙarami ba. Ka rasa ma menene ma abin da ma ake nufi. Wanda aka kashe, da za ka ce me aka kashe, shi ma bai sani ba. Shi ma wanda ya kashe, da za ka ce wanda ka kashe me ma, shi ma bai san me ya masa ba. Akwai tashin hankali. Duk fa mutumin da aka kashe yanzu ba tare da ya cancanci a kashe shi ba, ka sani ɗan gidan Annabi Adamu, idan yanzu mutum ya kashe mutum aka ba shi alhaki miliyan 10, kwatankwacin miliyan 10 aka ba shi alhaki, to kar ka manta fa ɗan gidan Annabi Adamu Ƙabila sai an ba shi wannan miliyan 10 ta alhaki. A kullum mutanen da ake kashewa, in duk mutum ɗaya za a ba da alhaki miliyan 10 na kashe shi, to ɗan gidan Annabi Adamu Ƙabila sai an ba shi kwatankwacin miliyan 10 nan adadin mutanen da aka kashe, dan shi ya sunnanta. Haka ma mutumin da a wannan al'ummar ya sunnanta wa mutane kashe jama'a, to ko ka mutu kayi a banza. Wannan akawun ɗin na alhaki yana nan zai dinga tafiya saboda waɗanda ka koya wannan aikin. Me wannan al'ummar take nema ne wai? Ran mutum ya zamanto ba komai ba ne, kuma inda wancan ɗin ya tafi kai ma ba za ka zauna ba. Tsakanin wanda ka kashe da kai da ka kashe ɗin shekara 100 ne tsakaninku kenan, sai ka je ka same shi. Kuma dukkan wani yaye-yaye da ya yaya, to shi kenan kai kuma duk akan ka za a jibga. Sannan kuma ka je kuma ka biya shi adadin wannan ran nashi, Ba ka da abin da za ka biya shi, ba ka da shi, don baka san iya adadin mutanen da ka kashe ba. Kuma abin da kake so ɗin ba za ka taɓa samu ba. Duk mutumin da yake tunanin akwai wata rana wai za a wayi gari a rasa wata ƙabila wai don baya son wannan ƙabilar, wallahi ka ba kanka wahala, don ba kai ka yi su ba, ba a gidanka suke ba. Duk abin da za ka yi, ka yi. Kuma shi rayayye Allah ne yake yin shi, rayayye Allah ne yake yin shi. Lokacin da ka ce kana kashe mutane, to a lokacin kuma Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai ƙara baza mutanen irin kuma waɗanda baka ƙauna ɗin, kuma ba yanda za ka yi da su. To ya kamata malamai suna da rawa da za su taka ƙwarai da gaske wajen jan hankalin al'umma a irin waɗannan abubuwan da suke. Ka rasa ma ko mai malaman suke so, oho, abin da bai kamata ba shi za su dinga magana a kai. Ga kuma wancan hadisin da muka baro a baya, manzon Allah, kowane malami ma ya san wannan hadisin, ya ce kashe ran mumini ɗaya gwara saman bakwai ta rushe. To ko masallacin nan ne misali aka ce ya rushe, ta'adin nawa za a yi? To saman bakwai fa, ba fa iya ta garin nan ba, dukanta Allah ya ce ran wannan muminin. To dan menene ba za a dinga gaya wa mutane ba? Idan ma tsoron mutuwa kake, wallahi ka mutu. Wallahi in ma tsoron mutuwa kake, wallahi he ka mutu. Dan haka kawai ka tsaya ka yi abin da in ka je wajen Allah kana da damar ka yi magana, shine abin da za ka zauna lafiya. Amma duk wani kwane-kwane da kake, wannan kwane-kwanen ba abin da zai haifa ma. Abin da kake tsoro ɗin, sai ka mutu. Eh, mutuwa za ta riske ku, ko kun je yaƙi ko ba ku je ba, ko kun faɗi gaskiya ko ba ku faɗa ba, wallahi kun mutu. Yawa, idan tsoron wannan ne yake sa ka kake kin faɗa, to ka sani dai mutuwar tana nan, kuma za ka je he mu ga da wani ido za ka kalli manzon Allah. Yawa, a matsayinka na cewa kai wakilin manzon Allah ne, da wani ido za ka kalle shi? To ka gaya musu, mai tsira da amincin Allah, in dai har wannan ne, to shi kenan abin da suka zo da shi ɗin, su zo maka da wani abu wanda yake kwatankwacin Alƙur'ani ne, shi kenan za ka yadda da abin da suke kai shi ne gaskiya. In abin da suke faɗa gaskiya ne, babu wani abu da kafirai za su iya zuwa da shi kwatankwacin Alƙur'ani. Wata ayar ma sai ka ji Allah ya ce: "Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira." Ka gaya wa mutane da aljanu, wallahi da za su taimaki, za su haɗu suna taimakekeniya. Zahira ɗin can shine wanda muka fito a nan na tazahara. Suna taimakekeniya a junansu, aljanu su taimaka wa mutane, mutane su taimaka wa aljanu, wallahi ba za su iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba. Amma da yake kafiri kafiri ne, wani shi kuma kullum ƙoƙarinsa, Musailamatul Kazzabi hicaye shi ma annabi ne, manzon Allah ne, kamar yadda manzon Allah yake manzon Allah, shi ma manzon Allah ne. Idan ma a min Musailamati nabiyillahi, kaji ba daga Musailamati wanda ya ce wai shi ma annabin Allah ne, ƙarya yake, shine zaka ji Musailamatul Kazzabi. Musailamatul Kazzabi ya rubuta wannan wasiƙa, ya ce don haka duniya yanzu, manzo Allah, mu raba ta biyu, rabi taka, rabi kuma tawa. Manzo Allah ya ce: "Kash, kai kuma duniya ce ta dame ka, kai ana maka saƙon Allah a isar da shi, kai kuma kana maganan a raba duniya." Ya ce: "Ina, innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi." Ita wannan duniyar ƙasa ce ta Allah, yana gadar da ita ne daga cikin bayinsa wanda ya so. Ba wai abu ne na nema ba, ita annabta ba nema ake ba, Ubangiji Subhanahu wataala shi ke naɗa mutum ya zama annabi. Akwai wanda shi kuma saboda ƙiyayyarsa da manzon Allah, duk lokacin da aka ce sahabbai sun je wajen manzon Allah sun dawo, to shi kuma sai ya tari sahabin da ya biyo ta inda yake, sai ya tare shi ya ce: "Yau mutumin naku me aka saukan masa?" Idan ka ce an saukan masa da kaza, To shi kenan, shi ma sai ya ce shi ma an masa wahayin irin wannan. Sai ya tare wani sahabi, sai ya ce, "Daga ina kake?" Ya ce, "Daga wajen manzo Allah nake." Ya ce, "To mutumin naku yau me aka saukan masa?" Ya ce, "Yau an saukan masa da inna a'dainakal kausar." Ya ce, "To karanta ta muji." Sahabin ya karanta inna a'dainakal kausar ya gama, sai shi wannan kafirin ya ɗaga kansa ya shuru zuwa can, ya ce, "An saukan min da irinta." Sahabin ya ce, "To kai ya takan ya take?" Ya ce, "Inna a'dainakal aqaq, fasalli li rabbika waza'aq, inna shani'aka huwal ablaq." Wai tunda ta manzo Allah ta ƙare da ra'un, to shi kuma tashi ta